Kafta mana subscribe, haka zalika a mazgi wannan hatimin na ƙararrawa ta yadda akwai da yaushe da muka ɗora sabon ɗauka.
Gaskiya wannan ba gaskiya bane. Babu wani kotun koli da ya wuce wannan muka zauna da shi a Abuja, domin sakataren wannan kotun koli da kake magana yana gurin na Injiniya Buba Galadima da sauran members ɗinsa. Sannan mai girma jagoran Rabi'u Musa Kwankwaso ya aiko da takardar ba zai iya halatta wannan taro ba. Sannan mai girma Abba Kabir Yusuf ya je taron nan, mai girma Sanata Kawu Sumaila ya je, mai girma Speaker Jibrin Falgore ya je, mai girma ɗan majalisar tarayya na Nasarawa da na Gezawa da Gabasawa duk sun je, masu girma camomi iri na jiha 36 ciki har da Abuja duka mun halarci wannan guri. Sannan mun tattauna a gurin ne, mun abin da ya kawo wannan zaman, mun gyara, mun samu gyararraki guda bakwai ne, wanda ƙudurruka guda bakwai wanda muka yi da su a wannan zaman da muka yi, kuma alhamdulillah da an yarda da su, an aminta da su. A ciki akwai yarda da gyaran constitution ɗin jam'iyya na NNPP, sannan akwai gyaran shi kansa logo, alamar jam'iyya, wadda ya bamu matsala a baya, ya haifar mana da faɗuwa zaɓe da wurare da yawa, magoya ba su gane logon jam'iyyar ba. To alhamdulillah wannan zama ne ya amince da a gyara logon, ya zama cewa za a gan shi, za a gane shi, domin a samu nasara a zaɓe mai zuwa. Na uku, mun yadda cewa a ƙara mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abba Kawu tsawon wata 6 domin ci gaba da harkar tafi da wannan jam'iyya zangon wata 6. Sannan 'yan majalisar mu na tarayya na Jigawa da na Kano gaba ɗaya sun halatta. Na huɗu, an yarda da cewa akwai mutum 10 da za a naɗa su je ci gaba da tafi da harkokin jam'iyyar nan a jihohi guda 10. Sannan an yi da cewa akwai marasa jin kunya, marasa maciya amana, wanda suka ci amanar jam'iyyar NNPP a zaɓen da ya gabata, wanda dama a zaman mu na can baya da muka yi an kafa kwamiti na mutum bakwai domin su tabbatar da cewa an hukunta wayannan mutane su 15. To yau an tabbatar da an kore su ma daga wannan jam'iyya. Na shida, an ce da mai girma Dr. Musa Kwankwaso ya kamata a yaba masa, a gode masa, domin yadda ya samu jam'iyyar tana mataki na 25 a tarayyar Najeriya, amma ya mai da ta uku ko na huɗu a zaɓuɓɓukan da suka gabata, ya sa an samu gwamna, ya sa an samu sanatoci, ya sa an samu 'yan majalisar tarayya, ya sa 'yan majalisar jihohi daban-daban. To wannan kaɗai ya kamata lalle a jinjina masa, a yaba masa. Sannan na bakwai shine wanda muka yadda aka gabatar da ƙudurin kuma aka goya ƙudurin baya. Mu yawanci wanda suka halarci wanda sun goyi bayan wannan abu da aka yi. Saboda haka wannan abin da aka kenan a Abuja, su ko a nasu ba za ka samu ko masinja ya je wajen su ba. Saboda haka wannan mutane muna musu kallon sojin haya, ba ma NNPP ba ne, kuma ma zancen kamun kurege ne, amma an yi din to ba shi da tushe ba na makama.
To Dungurawa, kasancewar tun makonnin baya aka fara jin raɗe-raɗin nan ana zargin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yi wa jam'iyya zagon ƙasa. Idan ba rami, mai ka rami?
Yanzu kai in an gaya maka wannan ka ji a labarai sai ka yadda? Mutumin da ya kawo gwamna, ya kawo sanatoci, ya kawo 'yan majalisar tarayya, ya kawo 'yan majalisar jiha, sannan jiharsa take ƙarƙashin wannan jam'iyya, shi wanda suke zargin sa yayi cin amana su ko mai suka yi? Wannan shine magana gaskiya. Ai kai ma da ganin abu mai yiwa ai shi ake yiwa, amma abin da yake ba sauƙi burutsu ka je ka samu kanka cikin wannan tsari.
Dungura, wasu za su ce ai ganin cewar yana zama yana tattaunawa da jam'iyya mai mulki, kuma ka san an ce in ka kare yana shinshina takalmi ɗauka zai yi.
Yanzu Peter Obi jam'iyyar suna mulki ba su yi mitin da Kwankwaso ba? Ko Atiku jam'iyyar suna mulki ba su yi mitin da Kwankwaso ba? Idan ka ce sun yi mitin da mai girma Ahmad Tinubu, menene matsala? Mutumin da ya yi ministan tsaro, mutumin da ya sanata, mutumin da ya gwamna, mutumin da yake jagoran jam'iyya adawa, menene laifi idan a matsayinsa na wanda ya ba da shawarwari a kawo ƙarshen yaƙi a Darfur, Sudan, Somalia? Menene laifi a mutumin da ya je ya deputy speaker na ƙasa? Menene laifi a mutumin da ya darakta na Delta North West? Ai wannan mutumin darajarsa ta kai ya zauna da kowa, domin mutum ne na kowa, kuma darajarsa ta kai ko ina. Ba wani mamaki mutane da 'yan uwan igiya ba su gane ma waye Rabi'u Musa Kwankwaso ba, suke ta sauƙi wuri, suke ganin kuma darajar su ɗaya da sauran wanda suke ta da kafaɗa, suna ganin su makaransu ya kai.
To idan wannan sanarwa ta dakatar da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso soki burutsu ce, ba gaskiya bace kamar yadda ka faɗa, ta ina kuke tunanin ta nan ne ake kunno wutar?
To ai irin wannan zance tun da yau ya fita, ai ba za ka yi sauran ganowa ba, amma dai muna nan mun zuba ido, kuma ku taya mu za ku gano Allah da cikin iko Allah wannan zancen banza ne, ba zance ne mai tushe ba na makama.